Shugaban ƙungiyar Abba Tsaya da ƙafarka mai tafiyar sa'ar nan Alhaji Sani Makale ne ya sauka da sabon zance. Makale, idan ka shirya, al'ummar Kano na dakonka.
Mai girma gwamnan jihar Kano, kai ka ce ka shiga ɗaki ka kwana baka yi bacci ba, duk wanda ka ba amana sai ya ci, wala babban wala ƙaramin. Shi isa muka fito muke taka gudunmawa da ka nemi addu'ar Ubangiji Allah ya kama gudunmawa, dole ka saki mutum ka kama Allah. Amma na ji wani malami yana maka wa'azi yana cewa wai ai ba dan Rabi'u Musa Kwankwaso ba ba za ka ci gwamnan jihar Kano ba. Dole mu yi wa malam wa'azi domin Allah ya saukar da aya don mu tabbatar da cewa shi ne yake yin komai. Abin da muke so malam kaiwa gwamna wa'azi, ka ce masa kabarin ka daban, kabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daban, amma ka fito kace wannan zance.
To ai shi magana yake ta cewa kada wasu su zuga shi iya yi wa mai gidansa butulcin siyasa.
Duk abubuwan da malam yake yi, mukami yake so a bashi. Mai girma gwamna, duk jihar Kano in dai harkar siyasa ce babu mai ƙaunarka irin wannan ƙungiyar da ka yau. Wannan ƙungiya mun mada ita saki mutum ka kama Allah. Mai girma gwamna, kamar inda a bisa zargi titina da ake tunanin za a fashe su a gyara su, an fidda kuɗin nan a bisa zargi da muke yi. Yau gashi titunan sai dai ka je ka duba ka ga duk inda ya fashe nan ake yankawa a ce za a cika, ba a zo an cike ba. Har yanzu iya wannan ramin alai su suke fasa mutane taya. Kullum idan ka fito sallar asuba babu wanda zaka gani sun fito ɗiban ruwa sai matayenmu. Duk matan Kano yanzu sun yi kwanji, kamar inda mai girma Kawu Sumaila ya saki mutum ya riƙe Allah, Alasar Rum ya saki mutum ya kama Allah, kamar inda mai girma Alima Ɗakin Gini shi tintini ya saki mutum ya riƙe Allah, kai ma sai ka saki mutum ka kama Allah.